Ummita ta yi kyakkyawar cikawa, a daina mata mummunan zato. Ashe Murja Ibrahim ƙawarta ce, ita ma ta magantu. Ana ta ci gaba da maganganu kan rasuwar matashiya Ummita da saurayin ta ɗan canan da ya sanadiyar mutuwarta ta hanyar cika mata wuƙa. Wanda mafi akasarin masu magana na ganin kwaɗayi da san abin duniya ne ya kai Ummita soyayya da wannan baƙon haure wanda ba musulmi ba. Inda wasu ke cewa ƙazama alaƙa ce tsakaninsu, tunda an ce yana kashe mata kuɗi yana kuma shiga har gidansu. Kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa a hirarta da manema labarai. Sai dai daga bisani an samu masu kiraye-kiraye kan a daina munana mata zato, ita tata ta ƙare, tsakaninmu da ita addu'a ce, ba binciken halinta ko abin da ta aikata ba. Wani bidiyo da aka gani a yayin jana'izarta ya bayyana limamin da ya mata sallah. Yana bayanin an ce a ranar da abin ya faru ma sallah take tana neman gafara Allah. Baya ga haka ma, da sai a TikTok ma Abu Salma ya yi magana kan wannan batu.
Ana ba mu labarin cewa a jiya ana ruwan nan ma sallah take, tana neman gafara Allah. Wannan fa yana daga cikin alamar kyakkyawan cikawa. Mutum ya zo ya cika da wani kyakkyawan aiki. Ya kamata kullum mu sawa irin wannan abin wato tunani. Wallahi na tsaya a gaban baiwar Allah na yanzu ana sallah, sai Allah ya kimsa min a raina, wai ka tuna ko Allah mai gafaran nan ne? Ka tuna mai yafewa ne? Baka san shi mai gafarta zunubi bane kai tsaye? Na ce ya Allah ka yi mata gafara, ya Allah ka yafe mata. Allah sifarka ce gafara, sifarka ce afuwa, sifarka ce yafiya, ya Allah ka yafe mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko wannan baiwar Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, ya mata rahama, kuma Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya jiƙanta, Allah ya tausaya mata. Iyayenta da dukkan wanda rashin ya shafa muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon dangana, ya sa wa zuciyarsa haƙuri. Na biyu, kafin a yi nisa, muna jan hankali da mutane, wato zuwa ga mutane inda suke yin abubuwan da za mu ambata kamar haka. Kamar yadda na ga Barista Bulama Bukarti a matsayinsa na lauya ya yi magana, to mu ma muna da abin da za mu iya taimakawa wannan maganar ta mutane su fahimce ta. Idan mutum ya riga ya mutu, to ba abin da ake faɗi game da shi sai alkhairi. Wanda ya riga ya mutu ba a faɗin aibinsa, musulmi kenan, ba a faɗin wato gazawarsa, ba dai a faɗin komai sai alkhairi game da shi. Shi yasa Nana Aisha ta rawaito hadisi na Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tasubbul amwat, wato kar ku zagi waɗanda suka mutu, wato kar ku faɗi aibinsu, kar ku ce kaza. Wannan baiwar Allah ɗin, abubuwan da mutane suke faɗi game da ita, dan Allah ‘yan uwa mu zama cewa mu sani cewa dukkanmu ba mu san ta wace hanya za mu mutu ba. Ko ma mai kar ku yi shagube ko wata magana me ya haɗa ta alaƙa da ɗan China, dama ba kaza, wace irin alaƙa suke, ai ba neman aurenta yake ba, ai kaza. ‘Yan uwa kar su manta abin da zai ƙara sawa mu yi wa ita wannan baiwar Allah kyakkyawan zato, ba fa a hotel ya kashe ta ko a gurin gala ba, gidan mahaifanta ya je ya kashe ta. To ko meye ma falillahi alhamdu, ba abin da za yi mata illa kyakkyawan zato. To don haka ‘yan uwa, Annabi ya hana ka faɗi aibin wanda ya mutu, da ya ce kakka zagi wanda ya mutu domin ya riga ya tarar da abin da ya aikata. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? In ma ya cancanci zagin, ya yi abin zagin da kake so ka faɗi, ba dai ya mutu ba, to ka hutar da kanka mana, ai ya taras. Ina fatan ka fahimta, ka ji hikima ta Annabi. Zagin wanda ya mutu ɓata lokaci ne. Bayan annabin ya hana, in ka auna ai ɓata lokaci ne kamar yadda ya faɗa. Saboda in ya cancanci zagin, to ai ya tarar da abin da yi. Da haka mu abin da muke cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Dan Allah ƴan uwa, duk wanda zai faɗi wani abu akan wannan baiwa Allah din, ya faɗi alkhairi, musamman ma gidan mahaifanta ya je, kowace irin rayuwa suke yi, ba fa a wani gu ya kashe ta ba. Wannan yarinya ya yi mata murna da ya zama ko me suke gidanta ya je ya kashe ta. Allah ya gafarta.
Abokiyar faɗan Abu Salama ma Murja Ibrahim ashe kawa ce ga Ummu Kulthum ɗin, inda ta wallafa hotunan su tare. Cikin alhini tana bayanin haɗuwarsu ta ƙarshe, da fatan Allah ya mata rahama.
Kalli rayuwa kaman yau ne fa ki kalli bidiyon nan a 355 nake tare da baiwar Allah nan.
Duk ita ta ɗauke ni wa'annan hotunan da wannan bidiyon da na yi a 355. Sun zo tare da shi, suna tare su wajen huɗu da 'yan uwanta suka zauna su a cikin 355. Ita ta fito muka ɗaɗɗauki hotuna. Allah sarki rayuwa, ashe ba za a ƙara haɗuwa ba.
Ba irin abin da nake gaya muku ba kenan.
Rike dai rayuwa.
Ai irin abin da nake gaya muku kenan. Kuna ɗaukan magana ta magana ba daidai nake gaya muku ba. Yau gashi nan. In ƙarya na muku.
Ita dai Ta rasu, lokaci yayi, Allah kuma ya ji kanta da gafara. Na farko dai an dai san ko me ake haɗiya, ba za a isa a faɗa wa Ummi ta magana a gabana ba. Ɗaya kenan, saboda mutuniyar arziki ce, mutuniyar kirki ce. Kuma alhamdulillahi Ummi ta kashe ta aka yi. Kin ga kenan muna da kyakkyawan zato za ta samu salama, ruhin ta zai samu salama.
A'a,
Tunda ta sha wahala a duniya.
Wannan ai dama duk wanda aka kashe ai an san inda ya tafi. Amma dai kullum ina muku wannan faɗan murji, kusan wanda za ku riƙa kulawa, kusan wanda za ku riƙa gaisawa. Kusan duniyan nan ta lalace yanzu, amma saboda 'ya'yan yanzu ba kwa jin magana. 'Ya'yan 2007. Ha? Gaskiya ne, aihuwar 2007. Ku duba ba wanda muka haifa 1990 da.
Ga baki ɗaya na kasa bacci, baƙin cikin duniya ya ishe ni. Ji nake ma kamar na je TikTok, Instagram, duk in goge wa'annan hotunan da ta ɗauke ni, saboda daga na je na kalle su baƙin cikin duniya ne yake zuwa ya tsaye min a zuciya. Allah sarki, Allah sarki. Ta ce za ki zo biki na, na ce i zan zo. Aka yi bikin nan ban je ba. Ashe har an yi mata fito, baiwar Allah, ban ma sani ba. Ina can ina watan garari ya waini na zama sele sele abun banza.
Yi ana na ana bibiyar rayuwarka.
Wai ni na zama sele.
Gashi nan dai. Gaskiya ya kamata in ma bacci kuke yi to ku tashi. Kullum dai wannan
Ni dai wallahi tallahi na tuba. Wallahi na tuba.
In na ƙara gani kina
Wa gurin Daurawa ma za ni. Ina dalili Ummi ta fa.
Haka.
First Classics big girl.
Yi.
Ai, Allah ya ji kan musulmi. Ai, ina na ritaya kin ji, haba da Allah, kwanan nan fa Maryam ta rasu. Maryam ɗin gidan Alhaji.
Yi, kwanan nan ta rasu.
Ita kin san ba a kashe ta aka yi ba, me za a kawo magana social media? Rasuwa ta yi. Ta kanta da kanta Allah ya ɗauki ranta. Ita kuma wannan kakkashe ta aka yi, kuma bugu da ƙari ba ma ɗan ƙasar ba ne. Ina dalili? Kai jama'a, kira ga 'yan uwana akan wannan ita baiwar Allah murgayiya Ummita. Na farko dai babu wanda ya wuce ƙaddararsa. Na zo ne akan batun masu cece kuce akan ta, wasu suna Allah wadai menene isa za ta je ta yi soyayya da shi, ta san cewa ba musulmi ne ba kuma ba ɗan ƙasar ta ba ne ba. Duk duniya babu wanda ya isa ya wuce ƙaddararsa idan ta riske shi. Ita ƙaddararta ce ta zo mata a haka. Abinda nake so da ku a nan, kira gare ku yan uwana ga baki ɗaya musulmi, wannan ta riga ta rasu, mi mata addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta da gafara. Amma batun mu tsaya ce ku ce menene yasa ita ta fara kula shi, ta san ba musulmi ba ne ba ko wani abu, har masu ikirarin cewa suna fitowa suna magana akan cewa ta ya aka ya san ɗakin ta, ya san han gidansu, wannan abu ne da za a yi shi tana raye. Amma a yanzu baiwar Allah nan ta riga ta rasu. Dan Allah dan Annabi yan uwana mu mata addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta. Kuma idan kuka kula akan cewar gudarsa da ta yi akan cewar ba za ta aure shi ba ne saboda ta san cewa ba musulmi ba ne ba, kuskure ne na farko ta riga ta yi shi, ta amince da shi a zuwan kuma ta san cewa ba musulmi ba ne ba. To tunda ta yi wannan kuskuren kuma ga abin da ya faru, mi mata addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta da gafara. Dan Allah dan Annabi yan uwana musulmi, ina haƙurƙurtar da ku akan wannan cece kucen da ake akan wannan baiwar Allah tunda ta riga ta rasu. Mu yi haƙuri da faɗan wani naƙasu akan wannan abin da ya faru tunda ta riga ta rasu. Dan Allah mu ringa wa kanmu kyakkyawan zato. Ta mutu, magana ake ta rasuwa, ta rasu.
Mu yi mata afuwa duba da yanayin irin halin ma da mutuwar ta riske ta da kuma dai sauransu. Amma batun mu fito muna cewa ai ta san ba musulmi ba ne ta fara tarayya da shi, ko kuma ta san ba aurarsa za ta yi ba dai da dai sauransu, kaddara ce bata wuce kan kowa ba. To dan Allah dan Annabi, ala kulli halin mu kasance muna yi wa kanmu kyakkyawan zato, saboda mu ma ba mu san wace iri ce kaddaran mu za ta zo a haka ba. Ita kaddarar ta ce a haka. Kuma wannan baiwar Allah da kuke gani, wanda ya santa a zahiri, wallahi tallahi ba ta da wani naƙasu ko kuma wani mugun hali da za a fito a ce tana da wata halayya ta Allah wadai ko wani abu, ba ta da shi Ummita. Dan Allah mai mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ta huta, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Saura kuma 'yan baya, mu rage san zuciya da kwaɗayin abin duniya. Wannan ba komai ba ne illa a ce kwaɗayin abin duniya kuma da dai sauransu. Don Allah mata 'yan uwana, mu kiyaye. Idan ma mutum ya kasance ka gan shi yana da rufin asiri, ka tantance shin irin wanne ne zaka kula ko don wani abu. Amma mu dinga kiyayewa, mu ringa kai zuciya nesa. Amma don Allah, kira ga al'umman musulmi, mu ƙyale Ummi ta ruhin ta ya samu salama, mu yi mata addu'a, kowa bai wuce kaddararsa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.